Alhamdulillahi, makircin Wahabiyawa ga 'yan Shi'a. Wajibi ne mutum duk addinin da yake, ko Kirista ne, ko Bayahude ne, ko kafiri ne, akwai babin da zaka zo dole ka yi mai adalci. Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. 'Yan Shi'a 'yan uwanmu ne musulmai, 'yan Shi'a 'yan uwanmu ne na zaman ƙasa, suna da 'yanci su yi addinin su, kuma suna da 'yanci ainihin su bayyana aƙidar su, suna da 'yanci su bayyana ainihin ra'ayinsu. To amma Wahabiyawa saboda tsabagen makirci da munafunci da ƙiyayya da hasada, suna ɗaukan karan tsana su ɗaura wa 'yan Shi'a, har ma su rinƙa nuna 'yan Shi'a tamkar ba mutanen arziki ba ne, ko kuma tamkar ba musulmai ba ne, ko kuma tamkar ba 'yan Najeriya ba ne. To saboda haka a lallai ilalla duk mutumin da ya maka adalci ka yi mai. Akwai abin da mutane suke cewa biki, wanda za ka ga mata suna yi. In mace ta haihu sai a ɗauki atamfa a kai mata, in ta tashi dawowa da shi sai ta bayar da atamfa da riga. Wannan Allah bai haramta ba wa mata, wannan bai Allah bai haramta wa maza. Amma a haƙƙin Annabi Allah ya hana manzan Allah. Ya ce ya yi wal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahir war rujza fahjur, sai ya ce wala tamnun tastaksir, kada ka yi burin ka ba da abu in za a dawo da shi kai a yawaita maka. To wajibi ne ya zamanta cewa wayannan bayan Allah sun mana adalci, mu ma mu musu adalci. Kuma duk bakin cikin Wahabiyawa yanzu an kai wani Munzali da hatta a ƙasar Saudiya an ba su 'yan Shi'a dama su yi addinin su ba tare da an tsangwame su ko an takura musu ba. Wannan da kuke gani Musa rikicin addini, saboda tsabagen ƙiyayya, saboda tsabagen rashin adalci, kamar shi ne yake da jama'a a garin Kaduna. Bayan a Kaduna ma ba wanda ya san shi, bayan a Kaduna ma ba shi da wasu mabiya ko magoya baya ko almajirai. Yanzu aka ce a kawo wani almajiri guda shahararre wanda wannan ya koya mai karatu ya zama malami a garin Kaduna, babu. Amma wai har shi ne zai fito social media yana faɗan cewa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani zai naɗa wata daga cikin masoya Ahlul Baiti, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ba ta kwamishina. Ya fito yana kumfan baki wai in yar Shi'a ce kar a bata. To ko ba yar Shi'a bace ko kafira ce, in an bata ina ruwanka? Allah cewa ya lakum dinukum waliya din, ka riƙe addinin ka in riƙe nawa. Amma saboda tsabagen ta'assubanci da munafunci da kiyayya wa yan Shi'a, wanda yan Shi'a wallahi mu yan ɗariƙa sun fi kusa da mu akan ku, domin su yan Shi'a in ma kun ce suna zagin sahabbai suke zagi, ko ku Annabi Muhammadu kuke zagi, ku Wahabiyawa Annabi Muhammadu kuke zagi. To in dai haka ne, da mai zagin sahabi da mai zagin Annabi Muhammadu, wanne ya fi kusa da kai musulmi wanda baka zagin kowa? 'Yan Shi'a sun fi mana kusa da ku, domin 'yan Shi'a sun wuce sama, sun kamo Sayyidatuna Fadima da Imam Husaini. Mu kuma Tijjanawa mun riko ƙasa, mun riko Shehu Tijjani, wanda Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammadu ne Alhassani. To saboda haka bari in sanya muku abin da adalcin da waɗannan malamai na Shi'a suke yi mana. Daga nan sai mu zo mu yi bayani akan jahilcin wannan Musa Asadul Izala akan abin da ya shafi iyalan gidan Annabi. Yadda za ku tabbatar da ƙiyayya su ƙiyayya ce ta iyalan gidan Annabi, jikokin Annabi Muhammad nan da 'yan Shi'a suka riƙe su a matsayin imamai, su a wurinsu ma ba musulmai ba ne, ba sa ganin su da kima. Za mu kuma tabbatar muku haka daga bakin wannan Asadul Izala. Bari mu sanya muku kuji.
Su ma kansu kamar 'yan izala a nan, 'yan izala da yawa iyayensu 'yan ɗariƙa ne, 'yan Tijjaniya. Dama sun yi Tijjaniya, sun yi wazifa. Wasu ba za ka iya ɗauko hotonsu ma suna wazifa a da. Yanzu kuma sun ce su sun izalanci. To tambaya, yanzu har yanzu su 'yan Tijjaniya ne? Yanzu musulun dacen ɗan Tijjaniya ne, sai ya izalanci, ya zama ɗan izaliya, ko ya salafance, ya ce wani ɗariƙa ba daidai ba ne, ya daina misali. To yanzu har yanzu shi ɗan ɗariƙa ne? To wannan wani irin, don me za ku ce idan mutum shi ya gayyato Imam Hussein ya zo, sai kuma ya zo ya yaƙe shi? Ya a lokacin da ya ce ya zo yana tunanin yana goyon bayansa ko? To yanzu kuma ya daina goyon bayan nasa, yanzu yana goyon bayan sarki ne. To sai kuma ya zama har wala yau magoyon bayan Hussein ɗin. Magoyon bayan Hussein ya zo kashe Hussein. Masoyin Hussein ya kashe Hussein. In haka ne mai maki shi zai masa. Yanzu tun Allah ko kai a hankalinka, ko kai ba dafta ba ne ba.
Alhamdulillah yan uwa, wannan shi ne shugaban haraka na Shi'a na garin Kaduna a Najeriya, jihar Kaduna, ko kuma in ce shine jagora ɓangaren haraka ta Shi'a nashi. Duk da muna da ɓangare guda biyu, akwai ɓangaren shi Malam Zakzaky, akwai ɓangaren Hamza Lawan, Allah ya ji kansa ya rahamshe sa. To ɓangaren shi shine shugaban haraka ta Shi'a ta Najeriya. Kowane gari a Najeriya da Afirka yana da mabiya. To kun ji abin da ya faɗa a kai. Duk wani ɗan izala da kaga ya zama bawahabi, asalin iyayensa 'yan ɗariƙa ne. Da ya zo bai ce a asalin iyayen shi 'yan Shi'a ba ne, duk da Shi'a ta riga ɗariƙa. Ita Shi'a akwai ta tun zamanin sabon Annabi Muhammadu. Amma Malam Zakzaky sai ya adalci, ya ce asalin iyayensu 'yan ɗariƙa ne. Ashe ɗariƙan nan ita ce mafarin kowa. Ɗariƙan nan ita ce mafarin duk wani bawahabi. Wayannan maƙiyan, hatta wannan na gaya muku Musa ya karatu a gidanmu. Ya yi karatu sanda ya dawo almajiranci, ya yi karatun allo sanda ya dawo almajiranci, bai iya karatun Hafsu ba. Wannan karatun Hafsu a gidanmu aka koya mai, da littattafai tun daga kai irin su Ahalari, Ishimawi, Izziya, duk a gidanmu wannan Musa Bawahabiyan ya ainihin karatu. Mun yi maulidi da shi, mun sha rubutu da shi, sannan mun yi wazifa tare da shi. Amma ɗariƙa ya anshe ta gyamgyam haka kar bai taɓa ansanta ba, kuma bai san cikin gidan ɗariƙa ba, bai san me a tsarin ɗariƙa ba, domin bai tarbiyatul azkar ba. Saboda in ya zo yana muku ƙaryan cewa ya san ɗariƙa ciki da bai, ƙarya yake yi. A gidanmu dai yayi, ga iyakan abin da na gaya muku shine abin da yi. To saboda haka wannan Malam Zakzaky kenan yake tabbatar ma da duniya cewa lalle iyayen wa'annan wahabiyawan asalin su menene? Yan ɗariƙa ne. To inda haka ne, ashe ɗariƙa tana da asali. In kana so ka riƙe hanya wacce za ta kai ka zuwa ga sayyidina Rasulullahi, to zo ka riƙe hanyar ɗariƙa, domin hanya ce ta tsarkin zuciya. Kuma in tambaye ku, duk mutanen da suka yi wafati a wannan hanya da yanzu aka samu wa'annan yan karnukan banan suke zuwa suke kafarta al'umma, a wani makoma suka mutu? Yanzu wa'annan wahabiyawan da kuke gani, iyayensu da kakanninsu da a ɗariƙa suka mutu. To meye makoman iyayenku? Meye makoman iyayenku? Meye makoman su? Wanda ita izalan kwata-kwata shekaranta nawa, yaushe ta fito? Ai kirkirarriyar abu ce wanda babu ita, daga bakin su ma wahabiyawan ana ji. To saboda haka akwai wani ɗan uwa daga cikin malaman Shi'a har ila yau wanda zan ƙara sanya muku ku ji abin da zai faɗa akan wannan tafiya ta mu ta ɗariƙa. Saboda haka muna kira wanda yake waje ya maza maza ya zo ya shiga cikin ɗariƙa. Ita ɗariƙa jirgi ne na ainihin Ahlul Bait Rasulillahi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadullu min ba'di abada, sai ce kitaballahi wa itrati ahli baiti. Annabi ya ce na bar muku abubuwa masu nauyi biyu, wallahi duk dai kuka sake kuka yi riko da su bayana ba za ku bace ba. Na farko shi da littafin Allah Alqur'ani, na biyu kuma shine ahlu baitina. To mu Tijjanawa sai muka riƙe jirgin Shehu Tijjani, ya ɗauke mu ya kai mu wurin Annabi Muhammadu. Su kuma 'yan Shi'a sai suka riƙe saman, suka riƙe jirgin Fadima, suka riƙe jirgin Imam Husaini. Shi Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammad ne daga Imam Hassan, wanda in ka irga nasabarsa tun daga kansa zai kai ka har zuwa ga Imam Hassan. Imam Hassan dan Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu mijin Fadima Zahra. To ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahlu baiti ka safinatu Nuhin man tamassaka bihim faqad naja. Yan gidana kaman jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su ya tsira. Mu Tijjanawa sai muka zo muka riƙe jirgin Shehu Tijjani. Annabi ne ya ba da umarni ya ce a riƙe su, duk wanda ya riko da su ya tsira. Muka riƙe jirgin Shehu Tijjani, jikan Annabi ne, ya ɗauke mu ya kai mu fadan sayyidina Rasulullahi. To kai da baka shiga irin wannan jirgin ba, ina ka shiga? Wanne ka riƙe? Annabi ya ce a riƙe, wanne ka riƙe? Mu dai mun riƙe na Shehu Tijjani, in shi su riƙe na Fadima. Kai wani jirgin ka shiga? Ba ka da aiki ma sai cin mutuncin su, sai zagin su. Har a samu malamin ku ce in an kashe Imam Hussein, so what? Wanda Annabi ya kalla ya ce Imam Husainu hadha yuqtalu zulman, wannan Husaini azzalimai za su kashe shi. Har kuna iya ɗaukan sunan ainihin wanda ya kashe Imam Husaini ku sa ma ɗanku Yazidu. Wallahi da in haifa ɗa in sa mai suna Yazidu, gara na haife shi na sa mai suna kalbin kare. Li'anna al-isma yata'assar al insan, domin suna yakan yi tasiri akan mutum, suna yakan tasiri akan mutum. To saboda haka bari cika ku da surutu ba, bari in ƙara samun muku wannan bidiyon ku gani, ko kuma in ce ku ji.
Duk duniya ittifaqan tun bayan wucewar sahabbai da tabi'ai, wanda suka riƙe musulunci su ne yan dariƙa. Wannan ko an so ko an ki, ko kana dariƙa ko baka dariƙa, gaskiya ke, saboda tarihi ya rubuta. Yan dariƙan Naqshbandiya da dariƙan Arusiya da makamantansu su suka samar da daular musulunci ta Turkiya ta duniya baki ɗaya. Yan dariƙa ne. Yan dariƙan Tijjaniya su suka samar da gwamnatin Futa Toro da Futa Jalo a yammacin Afirka da irin su Ghana da sauransu. Tijjaniya, Umar Futi, su suka samar da wannan gwamnatin. Yan ɗariƙar Sunusiya suka samar da irin su Libya, su Marrakesh da irin wannan wuraren.
Su suka samar da su da manya-manyan malamai irin wannan. Yan ɗariƙan wace ɗariƙa ne kuma a wajejen Chechnya ɗin suka samar da wani ko Muhammad Mahdi sunansa shi ma ake masa lakabi, su ne suka samar da gwamnatin Chechnya ta musulunci a wancan lokacin. Yan ɗariƙan Tijjaniya su suka samar da gwamnatin Sudan ƙarƙashin Muhammad ibn Ahmad al-Mahdi. Ɗan ɗariƙar Kadiriya su suka samar da gwamnatin arewacin Najeriya ta musulunci. Su ne limamai, su ne sarakuna, su ne malamai a makarantu da zauruka da sauransu. Ya za a yi ya zama ba a maimaita irin wannan ba, a shiga a lalata su, a haɗa su faɗa da rigima, a manta da magana jihadi, a manta da magana kawo daular musulunci?
To kun dai ji. Kun dai nan ku. Dala ina daular da Wahabiyawa ta kafa? A gaya mana wata daula da wahabiyanci ta kafa. To saboda haka sai dai ku mutu. Muna kira ga ainihin dukkanin sasannin al'umma na duniya da mutanen Najeriya da shugabanni, yadda kowa ke addinin shi, ku bar 'yan Shi'a su addinin su, ku bar su su yi. Manzon Allah sallallahu da kansa ya faɗa, ya ce al'umma ta za ta rabu kashi 70 da wani abu, ko da ɗaya ko da biyu ko da uku. A cikinsu 72 nan duka 'yan wuta ne, ɗaya ne 'yan aljanna. Kuma Allah ne ya faɗa, ya ce walau sha'a rabbuka la ja'alan nasa ummatan wahida, sai ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai ce walizalika khalaqahum. Da Allah ya ga dama da ya sanya halitta gabaki ɗaya sun zama al'umma gabaki ɗaya, tsintsiya matsayin ki ɗaya. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna saɓani, illa man rahima rabbuka, sai dai wanda ubangijinsa ya ji kai, ubangijinka ya ji kansa. Sai ce walizalika khalaqahum, saboda sabanin ma Allah halicce su. Wannan saɓani ba ku isa ku hana ba. Zalunci ne, mutane suna addinin su, ku fito kuna yakan su, kuna cin mutuncin su. Ku kuma yan Shi'a, ku daina ainihin faɗa da gwamnati, ku daina ainihin yanke hukunci da kawunan ku, sannan ku daina ainihin yin abu sakakakaka hakan nan, ku daina, ku girmama kanku, ku girmama addinin ku. Tunda kun san gwamnatin nan Wahabiyawa sun yi yawa a ciki, burin su su ga an yaƙe ku, to ku yi addinin ku a bisa tsari. Kuna ganin shine mafita, to ku yi addinin ku a bisa tsari, kada ku tsangwama kowa, kada ku cuta kowa. Hatta gwamnati ma suna daga cikin jimlan mutanen da ya kamata ku zauna da su lafiya, su bar ku ku yi addinin ku. Da wannan ne zan ƙara tabbatar muku, ya ku Wahabiyawa, duk bakin cikin ku da shekara 40 da wani abu a baya an hana Shi'a su zo su yi addinin su a garin Saudiya, amma yanzu adalci ya zo, gaskiya ta zo. Yanzu bari in nuna muku ainihin 'yan Shi'a a garin Saudiya wannan shekarar an ba su sun fito suna zagaye na Ashura, an ba sun fito suna zagaye na ainihin cutarwar da aka yi ma jikan manzon Allah Imamu Husainu. To ya ku Wahabiyawan Najeriya da kuke nema ku yi faɗa da Shi'a, ga su can Saudiya yanzu. Saudiya dama akwai 'yan Shi'a haka? Ga 'yan Shi'a can burjib miliyoyi a garin Saudiya, a garin manzon Allah, sun fito suna muzaharar nuna bakin cikin taɓa Husainu. To ashe kun makara, wallahi tallahi 'yan Shi'a kun makara. Ina su Babba Hotoro, manafukan banza? Ina su Alkanawi, in fara da ƙananan ƙwarin? Ina su Ahmad Al-Ilm Zinatul Bata? Aiki ya ganku, ku je ku fara da iyayen gidanku Saudiya. Yanzu dai an bai 'yan Shi'a a Saudiya su fito su yi addinin su. Ina irin su Lukuwa babban manafiki? Ina irin su Sa'idu Mai Kwano? Ina irin su Kabiru Gombe? Ina su Balalau? To yanzu aiki ya ganku, ga iyayenku can yanzu sun ce sun yarda da addinin Shi'a addini ne. An bar Saudiya, an bar su a Saudiya su fito su yi addinin su. Wannan kuma shine adalci. In gunki kace zaka bauta ma, wallahi tallahi shine human right ta baka dama ka bauta ma duk abin da kaga dama zaka bauta ma. To yanzu dai bari in tabbatar muku, saboda mutu bi gaizu ku mutu da bakin cikin ku. Wahabiyawa, ku mutu da bakin cikin ku, wallahi ku mutu. Ku mutu da bakin cikin ku, Wahabiyawa, ku mutu, mutu bi gaizikum. Ku mutu da bakin cikin ku. Bakin cikin ku zai kashe ku, to ku mutu da bakin cikin ku. Ku mutu da bakin cikin ku. To kamar yadda kuke gani, zan muku play wannan bidiyon. Wannan bidiyon 'yan Shi'a ne a garin Makka da Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito suna jimamin kashe Imam Husainu.
Gaizukum, ku mutu da baƙin cikin ku. Ga ƙasar Saudiya an zo an fito ana nuna damuwa da baƙin ciki da ainihin rasuwan Imam Husainu ko kuma kashe Imam Husainu. To yanzu aiki ya ganku ya ku Wahabiyawan Najeriya, aiki ya ganku, ku je ku fara da ainihin garin ƙasar iyayenku. Yau dai gaskiya tana nan bayyana. Asalin bayyanan gaskiya ma sai Imamu Mahdi ya fito. Sai Imamu Mahdi ya fito lokacin da Annabi Isa sayati masihun war rijal rijaluhu bidinil Imam al-Hashimi ya tadayyanu. Lokacin da Imamu Mahdi zai bayyana, wa yamla'ul ard qisdan wa adala, duniya za ta cika da adalci. Kuma Imamu Mahdi nan ko kun ki ko kun so, jika Annabi Muhammad ne, jikan Annabi Muhammad ne, jikan Annabi Muhammad ne. Saboda haka lallai ilalla muna kira ga gwamnati ta kowace ƙasa, ta kowane gari, a bar su su yi addinin su. Ku kuma 'yan shi'an, har in kuna zagin sahabbai, zagi fasikanci ne, ku daina. Annabi bai koyar da zagi ba. In dai addinin Annabi Muhammad kuke bi, ku sani mu za mu nasiya zuwa gare ku, muna adalci ga kowane irin halitta, ko da Kirista ne, wallahi mu za mu mai adalci. Ku daina in kuna zagin sahabban Annabi. Duk wanda ya zama yana zagin wani fasiki ne. Annabi ya ce sai babul muslimi fusuqun, zagin wani mutum, wani narin musulmi maka zage shi, to fasikanci ne aikin da ka aikata. Wa qitalu kufrun, yaƙi da shi kuma kafirci ne. Sahabban Annabi, Annabi ya ce man sabbas a sahabi, duk wanda zai zagi sahabbaina, fa alaihi la'anatullah, tsinuwan Allah ta tabbata a gare shi, wal mala'ikati, da mala'ika da mala'iku, wan nasu ajma'i, da mutane gabaki ɗaya. To saboda haka in ma kuna yi, ku daina, ku yi addinin ku, ba sai kun zage kowa ba. Abin da aka yi ma Ahlul Baiti, mu kanmu yan ɗariƙu muna jin zafi, mun karanta, mun sani, tarihi ba ƙarya ba ne. Yazidawa da Umayyawa sun zalunci Ahlul Baiti sosai, sun zalunci Fadima. Kai hatta sanadiyan tafiya Fadima lahira mun san wane ne ya bige ta a ciki, mun sani. Amma sai mun ban Allah a al'amarin, tunda Allah ce radiyallahu anhum wardu anhum. In an je lahira za a bambance tsakanin zare da abawa. Amma fitowa ka yi zagi ko ka ci mutunci bai inganta ba. Ya kamata in shi'a ku zama masu hangen nesa, ku zama masu ƙarfafa addinin ku. Abubuwan da kuke bayyanawa shi yasa ake tsangwaman ku. Duk da an ce kuna taqiya ko maganar Sheikh Hassan Al-Askari, at-taqiyatu dini, at-taqiyatu dini wa dinu aba'i, man la taqiyata lahu la dina lahu. To ai babu addini da babu taqiya a ciki. A cikin Wahabiyawa akwai taqiya, akwai abin da suke boyewa. A cikin tafiyar dariƙa akwai taqiya, akwai abin da suke boyewa. Hakan nan a cikin tafiyar Shi'a ma akwai taqiya, akwai abin da suke boyewa. To saboda haka wannan kenan. Zan sanya muku bidiyon wannan gaɓotaran, wannan girman dare ɗayan, wannan wanda bai da malamin Musa Sadal Izala, ƙiyayyarsa daga bawarsa da bayan Allah da kuma hassadansa. Ku ji daga nan in zo in mai raddi akan cin mutuncin jikokin Annabi Muhammadu, wanda su ne nujumul huda, su ne nujumul alam. Jikokin Annabi su suke haskaka ainihin duniya. Ruwan sama da muke sha albarkacin jikokin manzon Allah ne. Alu baiti Rasulillahi, wallahi albarkacin su ne. To da haka yanzu sanya muku bidiyon shi, sai ku gani insha Allah. Bari sanya muku yanzu nan ba da ɓata lokaci ba insha Allah.
Daga baya abubuwa sai suka zo suka caccanza gwargwadon yadda su masu mulkin suke kallon wato wata maslaha. Shekaran jiya ina zaune a gida, sai wasu malamai a nan jihar Kaduna, wasu har daga Zaria suka kira ni. Sai suka ce man sun samu labari a cikin kwamishinonin da za a naɗa, ga wanda ya ga takardar a social media kafin takardar ta fito, mutum 14, in ka koma namba na 8, a na 8 ne, na 8 ne, na duba namba na 8, akwai wata mata ana ce mata, wato sunanta Hajiya Rabi Salisu. To wannan matar ana zarginta da cewa 'yar Shi'a ce. A wannan ya haƙuri jira. Da ana zargin wannan matar da cewa 'yar Shi'a ce, wayannan malamai suka kira ni hankalinsu a tashi cewa ga abin da suka ji. Ga abin da nake so in ja hankali a kan shi. Akwai maganar cewa ta yi watakila wani ya ce to ai a tsarin da aka fitar na kwamishinoni ta yi watakila ai akwai hawan da ba ma musulmi ba. To ya aka yi Ba mu yi magana kan wanda ba musulmi ba, muka zo muna magana akan wata 'yar Shi'a, sai mu ce maka dalili, wanda ba musulmi ba ba zai hau haƙƙin mu ya wakilce mu ba. Amma ita yanzu in an ɗauko ta, za ta zo ne da sunan ita musulma ne, mu za ta wakilta. To kaga tunda su ba mu suke wakilta ba, akwai al'ummar da suke mai.
Ƙaryan banza, ƙaryan banza, ƙiyayya da makirci da manafunci da hassada da ke damunka ne kawai. Ƙaryan banza, so nawa ne a wannan mulkin demokradiyyan wanda ba musulmi ba yake wakiltar mu? So nawa ne a nan garin Kaduna har gwamna Kirista mun yi? Ya kowane kowa, ko muna fata mun mai addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mai da alkhairi, domin ya mana aikin alkhairi. Ya kowane kowa ya mana hanyoyin da sun zama amfani a gare mu. Akwai hanyoyi da dama wanda a nan kai kana bi kana amfanuwa da su, wanda ba musulmin ba shine yi mana, ya kowane kowa. Saboda haka ƙarya ne wannan, hasada ne ka ce wai wanda ba musulmi ba baya wakiltan ka, ƙarya ne. A wannan mazaɓin namu na garin Kaduna akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna wakiltan mu ne. A ainihin Najeriya ko wanda ba musulmi kuma suna wakiltan mu ne. Ga sunan iri-iri, kala-kala. A cikin matakan tsaro akwai wanda ba musulmi kuma suna wakiltan mu ne a Najeriya mu. To saboda haka wannan tsabagen ƙarya ne da hasada. Saboda waɗansu sun yi maka magana akan ita 'yar Shi'a ce, ba za ku yadda. To wai Musa Asadul Izala, Musa rikicin addini, wai in tambaye ka, shin maganan ka ta isa ta sa a canza wannan matan ne daga position ɗin da za a bata ko da 'yar Shi'a ce? Wallahi kai ma ka san aikin banza ne, an riga an yi an wuce ma. Ko kallon ka ma ko sauraron ka ma baka ma ɗaya daga cikin mutanen da yanzu gwamnatin nan ta jawo a jiki wanda take jin maganar su. Wallahi baka ciki, wallahi baka ciki. Ba alfahari ba, mu ko yanzu mai gidana, yayana yana daga cikin gaba gaba wanda in sun faɗa kuma za a ji a gwamnatin, amma kai baka ciki. A Kaduna ma waye san ka, waye ke da kai? Ba alfahari ba, mu ni yanzu yayana mai barota suna daga cikin gaba gaba a wurin gwamna wanda za su faɗa za a ji. To kai waye san ka, waye jawo ka a jiki? Duk ɓaɓatin da kake da neman suna, kana jam'iyyar PDP yanzu, saboda neman isa, neman wurin zama, ka dawo APC saboda kana tunanin a gwamnatin nan za a yi da kai, gashi kuma an ƙi da kai. To wannan shine hassada. Bari in gaya muku dalilin da yasa yake zo yana wannan hassadan, saboda kun ga ai a gwamna lokacin zaɓe ya yi APC, saboda asalin shi ɗan PDP ne. Yanzu haka a gidan ɗan PDP yake da zama. Wanda ya bashi wurin zama ya ɗan makale ɗan PDP ne, ba ma gidan shi ba ne, inda ya je makale wanda ya bashi gidan zama wallahi ɗan PDP ne. Saboda haka PDP yake ma aiki. A ƙarshe da ya ji wuta ya ji wahala, sai ya yi ƙoƙarin dawowa. Kuma in gidan da yake nashi ne ya gaya mu. Kun san ni mai ɓaro ta zan iya zuwa ƙofar gidan in ɗauko muku ƙofar gidan, in yi kuma hira da ainihin mutanen gidan, in tabbatar muku da cewa lallai ilalla wannan gidan ba nashi ba ne, gida ne na ɗan PDP, a nan yake zaune. Saboda mutuwar zuciya ya kasa tashi ya je yayi nashi, saboda inda yake zaune a nan ake control ɗin shi, kuma a nan ne za a bashi kariya, saboda matsoraci ne, zabo ne. Saboda haka wannan wani abu ne kawai na interest nashi, saboda wannan gwamnatin ta ƙi da shi. Ya ta ya suko kai, ya suko kai, ya suko kai, a tafi da shi, an ƙi tafiya da shi. Ba abin da ainihin gwamnatin nan take da shi, kuma bacin haka ba shi da wani faɗa a garin kai, a unguwarsu ma ba shi da wani abin faɗa a unguwarsu, wallahi ba shi da abin faɗa. Ko wa'azi zai sai dai ya tafi wasu masallatai na gefe gefe, amma ba dai na cikin unguwa ba. Ba wanda zai bashi masallaci ya wa'azi. In ƙarya ne kuma ya zo ya ƙaryata, wallahi babu. Saboda ba mai ganin girman shi, an gaishe ma dariya ake mai kawai, ana mai irin kallon irin wanda bai da hankali ɗin nan. Hassada ce kawai. Ni na faɗa na ce hassada ce, hassada ce take damun Musa Asadul Izala. Saboda haka babu wasu wanda yake wakilta a garin Kaduna ko a Tudun Wada wanda har za su tayar da tarzoma in ba musu abin da suke so ba. To yanzu gashi dai an naɗa ta. Musa Asadul Izala, sai ka mutu. Eh, kuma garin Kaduna kun san mu mis ne, muna zaune Kiristoci ne da Musulmai, haka muke zaune, muna da yawa. Wani ɓangaren zaka samu Kiristoci ne shugabanni, wani ɓangaren zaka samu Musulmai ne shugabanni. Kuma ko wannan zaɓen da aka yi, kar ku yi tunanin duka position din Musulmai da suka ci. A akwai Kiristoci wanda ɓangaren su ne dole, akwai yan majalisu, akwai ciyamomi, akwai ainihin House of Representative, akwai House of Assembly, akwai ciyamomi wanda Kiristoci ne. Kuma so nawa ne waɗin ma da yake ciki, so nawa ne, so nawa ne wanda ba musulmi yana wakiltar mu? Saboda haka wannan hassada ne kawai. Bari in samu ku shi ku ci gaba da ji.
In ba mu yi magana abin da ya shafe su ba, dama bai shafe mu ba. Amma ita in za ta tafi, tun da mu za ta wakilta, to kaga akwai wajibin cewa mu yi magana akan wakilcin da za ta yi mana.
To wayannan malaman da suka bugo min suka ce min ga abin da ke faruwa, gashi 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 gashi. So ba na so, ba zan kira suna ba yanzu saboda wasu dalilai. Sai na kira wani mutum wanda na san cewa yana kusa da gwamnan, idan wani abu ya taso ina so in yi magana da shi nakan kira shi. To sai ya koro min bayanai. Ina faɗa muku kulasar abin da ya faɗa a cikin bayanan. Sai ce min a wannan matar a baya gwamnatin jihar Kaduna da yake ta taɓa yin takarar wata kujera bata ce ma an taɓa jefa mata wannan tuhumar cewa tana da alaƙa da shi'anci. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, wancan tsoho da ya tafi, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi binciken da duk zai yi a kai. So yana ganin sakamakon bai nuna musu cewa eh shi'a ba ce, ashe tana daga cikin waɗanda suke da mukamai a gwamnatin har gwamnatin ta ƙare. To shine wanda na tuntuɓa yake ce min abin da ya faru, ta taɓa auren ɗan shi'a a da, har suna da 'ya'ya guda huɗu da shi. To wannan dalilin yasa har yanzu wasu suke jefa mata shi'anci. So abin da yasa na koro wannan saboda mutane su sani, ni na rantse da Allah babu abin da ya kai min aƙida ta muhimmanci da maslaha. To amana ce ta addini muka ɗauka da al'umma. So su a matsayinsu na shugabanni da na tuntuɓa yanzu sun mun bayani, kuma na gamsu da bayanin da suka yi min bisa ga kyakkyawan zato. Amma nan gaba in akasin haka ya bayyana gare mu, kuma amana ne gare mu mu dawo mu ma mutane bayani. Wannan ita ce gaskiya. To da na tuntuɓa sai koro min cewa da ta taɓa auren ɗan shi'a, har sun haifi ‘ya'ya waje da shi wajen huɗu, sun rabu. To wannan dalilin yasa har yanzu mutane suke tuhumar ta da ainihin wato shi'anci. Abin da shi mai girma gwamna ya yi magana a firar da aka yi da shi ta BBC, ya ce ya tura wajen inda za a tantance tun daga abin da ya shafi jami'an tsaro ko da waye, wanda na san a cikin jami'an tsaro akwai CID, akwai kuma DSS, duka suna da binciken da yake da alaka da bincike ne ta ƙarƙashin ƙasa. To abin da zan rufe da shi akan wannan, mun kyautata musu zato kuma za mu jira za mu gani, saboda abin da ake so a bata, kwamishinan harkokin mata za a bata. In ya tabbata cewa matan nan tana da alaƙa da shi'anci, aka bata wannan position ɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɓannar da za ta yi wa addini ko Zakzaky bai ma addini wannan ɓannan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. So yanzu mun yadda a kudanci yadda suka yi bayani, amma ga abubuwa kamar haka.
To idan banda kai Musa da Izala, Musa rikicin addini, in banda kai wawa ne da kiki ne ko makareci ne, wani irin banna ne Zakzaky yawa addinin musulunci? Ai ku ne kuka ma addinin musulunci banna, ku da kuke zagin annabi, kuke zagin yayin annabi. Ina so ka kawo mun faifan bidiyo guda ɗaya na wani ɗan shi'a ko wani azazzaki inda yake zagin annabi Muhammadu. Ya ce annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa, ya ce annabi Muhammadu bai da albarka, ya ce idan an kashe Imam Hussein so what, ya ce ka kawo min faifan bidiyo kwara ɗaya wanda aka samu wani daga cikin 'yan shi'a ya ci mutuncin manzan Allah. Ku ko wannan cin mutuncin manzan Allah a cikin ku aka samu, a cikin ku aka samu, zai shiga a cikin ku aka samu. Saboda haka wannan ya tabbatar da hassada ne da bakin ciki. Kuma 'yan shi'a 'yan Najeriya ne, a basu su addinin su. Waya na kai addinin naka? Ita kanta addinin naka ba kirkirarren addini ba ne, akwai shi ne. Annabi ya san wani abu izala ne? Annabi ya san wani abu salafiya ne? Ba ku kirkiro shi ba. Saboda haka babu wata banna da ta wuce irin taku, babu banna. Iyakaci ku ce suna zagin sahabbai, ku annabi kuke zagi, iyakacin ta kenan. Ku ce 'yan shi'a suna zagin sahabbai, eh, ko ku ce qur'anin su daban naku daban, kuma ƙarya ne. Ka je makarantun 'yan shi'a, mu nan unguwar akwai 'yan shi'a da dama, akwai makarantun su. In sun saƙon alƙur'ani ai muna zuwa mu gani qur'anin nan dai da muke karanta shi suke karantawa. Duk sharri ne da hasada da munafunci. Saboda haka bari samu ku shi ku ji, akwai nukuda ta ƙarshe da nake so ya tattauna ku ji da kunnen ku, sannan in tabbatar muku da makiya manzon Allah ne. Bari samu ku akwai wannan nukudar, bari sanya muku ku ji.
Na farko, tun da za a je jami'an tsaro za su bincike kafin a zo a naɗa su. Cikin labarin da ya zo min an ce akwai wata organization, Arrida Foundation. Arrida Foundation ɗin nan, matan nan an ce tana da alaƙa da organization ɗin nan. Ita kalman Arrida ɗin nan, abinda mafi yawanci ba su sani ba.
Wato kalma ce da take da alaƙa da al'imamu Rida, shine imami na kusan takwas a Shi'a, ko kuma in ce shine imami na ainihin wato takwas a Shi'a, haka yake al'imamu Rida. To ina ba da shawara ga gwamnatin jihar Kaduna da jami'an tsaron da za su yi bincike wannan organization ɗin, Arrida Foundation ɗin, a bincike me alaƙarta da matan nan, domin mun san cewa akwai al'imamu Ali, shine na farko, ko Al-Hassan, sai Al-Hussein, ko Al-Hassan, Al-Hussein, sai Ali Zain al-Abidin, sai Al-Baqir, As-Sadiq, Al-Kazim, sai Ar-Rida. To wannan Ar-Rida ɗin, a je a bincika inda gaske ne tana da wannan organization ɗin mai suna Ar-Rida. To daga wannan sunan na al-Imam Rida ne daga cikin imaman nan guda 12. To me alaƙar ta da foundation ɗin da wannan sunan? Wannan mun ba da shawara ne a je a bincika. Abu na farko kenan. Sana abu na biyu, hotunan da aka turo min, ban sani ba ko yana cikin wannan wayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa, kun ji wannan Arrida ɗin fa ɗaya daga cikin jikokin Annabi Muhammadu ne, amma saboda ƙiyayyarsu da jikokin Annabi yake tuhuma, har an sa ma wata foundation suna Arrida. A je a bincika menene alaƙar wannan foundation ɗin da sunan da aka sa wa ɗaya daga cikin jikokin Annabi Muhammadu. Kun ga anan zai tabbatar muku da ƙiyayya ta bayyana. Annabin suke ƙi, iyalan gidan annabin suke ƙi, wanda wa'annan imamai da 'yan Shi'a suka riƙa a matsayin imamansu jikokin Annabi ne. Yau in ka riƙe su, daman su Annabi ya ce a riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada, kitaballahi wa itrati." Shi san mu muka riƙe Shehu Tijjani. Annabi ya ce: "Na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, matuƙar kuka riko da su bayana ba za ku ɓace ba, littafin Allah da iyalan gidana." Sai 'yan Shi'a suka riƙe imaman nan guda 12, su jikokin Annabi Muhammad ne. Amma ka duba yadda yake tuhumar sunan da aka sama ɗaya daga cikin foundation ne, aka sama ɗaya daga cikin ainihin jikokin manzala sallallahu, wanda wannan jikokin annabin da kuma jinin annabin ya fara daga Imam Ali, shine khalifa na farko, shine jagora na farko a wurin Shi'a. Mu ma jagoran mu ne. Daga Imam Ali sai Imam Al-Hassan ɗansa, an ji ko, shine na biyu. Daga Imam Al-Hassan sai Al-Imam Al-Hussein. Daga Imam Al-Hussein sai Aliyu Zainul Abidina. Wayannan ba duk jikokin Annabi Muhammad ne, jikokin manzon Allah ne, wanda su ne Annabi ya ce mu riƙe. Sai Aliyu Zainul Abidina, daga shi sai Al-Imam Muhammad Al-Baqir, jikan Annabi Muhammad ne. Daga shi sai Al-Imam Ja'far Sadiq, mai mazhaban nan ta Ja'fariya, an gane ko, wanda mazhaban shi an kafa ta ne akan fahimta na Imam Ja'far Sadiq, jikan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai Al-Imam Musa Al-Kazim, Al-Imam Musa Al-Kazim jikan Annabi Muhammad ne. Daga shi sai Al-Imam Aliyu Rida. To wannan shine wanda wai wannan sunan ne, ku ji, shine Al-Imam Aliyu Rida, jikan Annabi Muhammad ne, jikan manzon Allah ne. Shine ba wai an sanya ma wata foundation sunan shi, amma da yake wannan makiya Annabi dai, muna gaya muku ba sa son Annabi. Ka duba ka ji ainihin yadda Musa Asad al-Izala yake cewa aje a tuhuma wannan foundation ɗin da aka sa mata sunan jikan Annabi. Amma da an sa mata Mu'awiya ko da an sa mata Yazidu, za su ce eh, wannan abu yayi. Da an sa mata Mu'awiya za su ce, ko an sa mata Yazidu, za su ce wannan yayi. To wannan rashin adalci ne ga 'yan Shi'a. Ba za mu taɓa gani wallahi wata ɓangare ana zalunta ta makawan baki mai shiru ba, domin malinta da ilimi Allah ya ba mu amana ne, kar mu bari a cuta kowa. Fa inna zal kalka ibadullah fala tadir aki ibadallah. Ba za mu yadda ba, ko mutum ba musulmi ba ne, wallahi ba za mu yadda a ci mutuncin shi ba sai mun fito mun faɗa gaskiya. Wannan ita ce mazhaban mu. Mazhaban mu ita ce faɗan gaskiya, abin da malaman mu suka koyar da mu kenan. To wannan shine al-Imam Ali Rida, wanda wannan bakin ba wahabi tataccen makin manzala sallallahu alaihi yake cewa aje a tuhuma foundation ɗin da aka sa wannan sunan. Ita kuma wannan Hajiya Rabi'a masoyiyar Annabi ce, sai ka mutu ba dai ba wahabiya bace, ba wahabiya bace. In ma ba shi a take ba, to dariƙa take yi, domin masoyiyar Ahlul Bait ce. Sai dai ku mutu, ba 'yar uwarku bace ba wahabiya. Eh, ba wahabiya bace. In ba shi a take ba, to dariƙa take, domin in ka duba yawancin hotunanta da carbi a hannunta, kuma takan sa hijabi, kuma takan sanya gele, ta riƙe carbi a hannunta. Na gaba shine al-Imam Muhammad al-Jawad, al-Imam Muhammad al-Jawad. Na gaba shine al-Imam Ali al-Mahdi, al-Imam Ali al-Hadi, al-Imam Ali al-Hadi. Na gaba shine al-Imam Hassan al-Askari, Imam al-Hasan, al-Imam al-Hasan al-Askari, al-Imam al-Hasan al-Askari. Na gaba shine al-Imam Mahdi, wanda shi muke jira, Imam Mahdi al-Muntazar, wanda zai zo, Annabi ya tabbatar mana zai bayyana. To wannan Imamu Mahdi al-Muntazar shine ƙarami a cikin Ahlul Bait duka, yafi Sayyidina Abubakar, yafi Sayyidina Umar, yafi Sayyidina Usman, duk sahabban Annabi. Wannan ɗan ƙaramin cikin Ahlul Bait a aqidan wallahi yafi su daraja a wurin Allah. Bari mu ga muku, domin jinin Annabi yafi jinin kowa. Sayyidina Abubakar na da girma, na da kima, Sayyidina Umar na da shi, Sayyidina Usman na da shi, amma duk ba su kai jinin Annabi Muhammadu ba. Wallahi tallahi dan ƙarami daga cikin Ahlul Baitin nan a wurin mu ya fi duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka waɗannan su ne fa imaman da shi a suka riƙa a matsayin imamai, wanda su a ganin su in an riƙe su an yi kuskure ne, wanda har yana cewa wai gwamnati zai ta tuhuma foundation ɗin da aka sa mai suna Imam Aliyu Rida saboda kiyayya ga Ahlul Baiti. To wallahi sai dai ku mutu. Muna so mu gaya muku, wallahi alazim, wallahi alazim, duk nisan da take tsakaninmu da Shi'a, mun fi kusa da Shi'a akan Wahabiyawa. A kaddara ana suna zagin Shi'a, sahabbai suke zagi, Wahabiya ko Annabi Muhammad suke zagi? Da Allah ka auna. Eh, ka taba ganin dan Shi'a ya zo yana zagin manzon Allah? Ko ka taba ganin dan Shi'a ya zo yana zagin Sayyidina Ali? Sai dai zagi Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ba jinin Annabi ba ne, amma dai abu sahabbin Annabi ne, ya ba manzon Allah Aisha, Aisha ya aura, Allah ya saka mai da alkhairi. Sayyidina Umar ba jinin Annabi ba ne, sabon Annabi ne, ya ba manzon Allah Aisha Hafsa ya aura, Allah ya saka mai da alkhairi. Sayyidina Usman ba jinin Annabi ba ne, Annabi ya aura mai 'ya'yan shi guda biyu, Zainabu da Ummu Kulsum, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma Aliyu jinin manzon Allah ne, Wahabiyawa suna zagin shi. Nan Jalo Jalingo ya fito ya ce Imam Aliyu munafiki ne, kowa ya ji ya zage shi. Kuma Annabi ya ce man sabba Aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. In dai haka ne, ya kamata Jalo Jalingo a kashe shi, hukuncin kisa, domin Annabi ya ce duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To kuma kowa ya zagi Ali, ya kamata a bar shi, Malam Tijani? Ya kamata a bar shi a bayan ƙasa? Ya kamata shi ma a wullar da shi ko a hallaka shi, saboda Annabi ya ce man sabba Aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. Kuma Jalo Jalingo ya zagi Ali, ya zagi Ali, ya zagi Annabi, amma gashi nan an bar shi yana yawo. Wahabiyawa makiya manzon Allah, mu da ku ba sulhu, wallahi ku sani muna mugun tare da 'yan Shi'a, sun fi kusa da mu, wallahi mun fi kusa da su akan ku, wallahi mun fi ƙaunar su akan ku, wallahi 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 ku sani. Amma ku ba ma ƙaunar ku saboda ba ku ƙaunar manzon Allah, ba ku ƙaunar manzon Allah. Shi zagin musulmi fasikanci ne, zagin Annabi kuma kafirci ne. To ana maganar kafirai, ku ne kafirai Wahabiyawa. Eh, in ka zage Sayyidina Abubakar ba zai hana ba, shi kaba'ira ne, amma ba zai hana ka shiga aljanna ba. In ka zage Sayyidina Umaru kaba'ira ne, wallahi ba zai hana ka shiga aljanna ba. In ka zage Sayyidina Usmanu ba zai hana ka shiga, amma wallahi ka zage Sayyidina Ali, ka zage Annabi, wallahi sai ka shiga wuta. Ko wuta ta cika sai an yi maneji da kai. Saboda haka bakin cikin ku da manafincin ku ya bayyana a fili. Musa rikicin addini. Saboda haka wannan kariya ne da kuma kaɗan gaskiya da na yi gabatar da ita. Na san za ku ji haushi, sai dai ku mutu. Mu inda gaskiya take muna nan, kuma ba mu da aƙidar shi a tattare da mu ko mu shige ta ko mu, wallahi jinin mu kakaf ina tunanin mutum ɗaya ne za a iya samu ya ɗan taɓa ta ko muna da yawa, kuma mu ba mu da aƙidar ta, ba za mu yi ta ba, ba za mu zage sahabbai ba, mu ba za mu zage kowa ba, mu yan ɗariƙa ne, amma muna tare da gaskiya, ko ba wanda zai ribace mu. Eh, muna da abokanai yan Shi'a, amma ba su ribace mu ba, amma muna tare da gaskiya. Duk gaskiya take za mu faɗa, kuma duk abin da ya duro wanda Shi'a ta yi na rashin gaskiya, su ma za mu daren musu. Haka muke. Wani abu da Shi'a ta aikata na rashin gaskiya, wallahi za mu duran mata, kanta za mu bi. Ai sunan za ku ji mai barota a bara gaskiya shine magana. Saboda haka Musa Asal Izala baka da wata faɗe a Kaduna, ƙarya yake muku kawai, yana zuwa yana cika baki, ya kira wani wanda yake kusa da gwamna kaza kaza da sauransu. Ba shi da wani matsayi a wurin gwamnan wallahi, domin yanzu wanda suke da matsayi a wurin gwamnan dukkan su an biya musu aikin hajji sun tafi, shi ya je. Eh, malaman da suke da matsayi a wurin gwamna wallahi dukkan su an biya musu aikin hajji sun tafi. Shi ko da yake dan karan kaɗan miya ne, kun ga an sa shi a ciki. So game da wani matsayi a cikin gwamna, a wurin gwamnan jihar Kaduna, shine maganar gaskiya. Kuma maganar tashi gashi yayi ta, an yi watsi da ita, amma shi an ce an bata makamin sai dai ya mutu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karatu na aikata na aika mugun zafi.